Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, za ka ce Guruntum ya shiga siyasa, ya tsaya takara? A'a, ba za ka faɗi haka ba, saboda Allah ya ɗaga darajarsa a ɓangaren da'awa, ya riga ya bayyana shi da'i ne, ba ɗan siyasa ba ne. Irin su Profeso Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullahu ta'ala, yanzu ka ce Profeso ya shiga siyasa? Ai kaga ba daidai ba ne. Akwai ire-iren su, irin su Dr. Bashir Ali da sauran manyan malamanmu na ƙasa, ai ba za ka ce su shiga cikin siyasa ba a matsayin 'yan takara. Amma ana da wasu malaman da yanayinsu ya bayu suna iya yin da'awa su haɗa da siyasa, kamar irin su Profeso Isa Ali Ibrahim Pantami da sauransu da sauransu, da irin abokinmu Barista Isa Kano da sauransu da muke ta kiraye-kiraye cewa matasa ne da jini a jika, bayan da'awa ku shiga siyasa. Shiga siyasa kamar ana so a ɗaga wani gini ne, kai sai ka je ka tallafa aka ɗaga. Wannan bai ta ce maganar da ake yi, ka ba da gudunmuwa ka wajen gyaruwan ƙasar nan. Ni abin da nake gani, abin da nake fahimta, kowa yana da rawar da zai taka wajen ganin an gyara Najeriya. Kuma hanyar da za mu biyo a gyara Najeriya fa ba hanya ba ce ta zage-zage, ba hanya ba ce ta cin mutuncin wani. A yau mutane da dama abin da ya dame su, da wani abu ya taso, ai malamai ne suka lalace. Ha ba dan uwa, malamai, shugaban ƙasa ma malami ne, gwamnonin arewa malamai ne, ga waɗanda kuɗi ke hannunsu, ga waɗanda mulki ke hannunsu, ga waɗanda dama ke hannunsu, ga waɗanda kuka zaɓa, ko sauraron malamai ba su yi a waya, amma ka fito kana cewa wai malamai ne.